Kamar da aka bayani da Turanci, to a yau ranar bakin ciki ce ga al'ummar jihar Kano, domin yau nesa da muke jin tsoro, to nesa ta zo kusa a yau. Domin a yau mun sami wannan cuta ta coronavirus har ta kama mutum ɗaya a nan jihar Kano, ɗan shekara 75, kuma tsohon ma'aikacin gwamnati. To wannan abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske. To amma dole ne mu gode Allah subhanahu wataala domin ya ci gaba da kare mu. Wannan abu ya faru a yau domin a yau aka kawo wannan sakamako. Shi wannan wanda ya kamu da wannan ciwo ya je Abuja, ya je Lagos, ya je Kaduna, ya dawo nan Kano ran 25 ga watan 3 na wannan shekara. Sannan kwana 3 da suka wuce, shi da kansa ya kira wato likitoci cewa yana jin wato sanyi-sanyi, yana jin ba shi da lafiya, a zo a duba jikinsa. Sannan dama dai can yana da wato tarihin rashin lafiya domin yana fama da ciwon zuciya. To saboda haka aka ɗauki samfurinsa da na wasu mutum tara, wato samfur guda 10 kenan, aka kai su Abuja. A yau aka dawo mana da samfur ɗin nan cewa tara lami lafiya, ba su da wannan cuta, amma guda ɗaya shi kuma yana da wannan cuta. To kun ga abin da muke tsoro yau ya shigo wannan jiha. Abin da ya rage, dole ne mu kawo matakai masu tsauri domin mu tabbata cewa wannan cuta ba a ba ta ƙofa yadda za ta bazama al'umma su kamu da wannan cuta ba. Mataki da farko da aka ɗauka bayan an tabbata ya kamu da wannan ciwo shi ne aka kai shi asibiti na Kwanar Dawakin Kudu, inda muke aje, aka yi tanadi domin aje irin waɗannan. Nan muna da gadaje 70, muna da na'urori na zamani iri-iri, muna da likitoci da nasu da sauran ma'aikatan asibiti wanda za su yi aiki awa 24 a wannan asibiti. To amma kuma babban aiki da yake gabanmu shine a tabbatar cewa duk wanda suka yi hulɗa da mu'amala da suka zauna tare da wannan wanda ya kamu da ciwo, lallai abun ɗaiɗai da ɗaiɗai sai an ga irin yawan al'ummar wanda suka yi mu'amala da shi. Wannan an riga an fara, kusan a ce an kusa kammala ma ɗaukar wato sample na duk wani wanda ya zo ya yi mu'amala tare da shi. An fara daga gidansa da iyalansa da sauran masu zuwa wannan gida. Sannan kuma aka ga cewa Juma'a da ta shige ya je masallaci, a wannan masallaci wanda suka yi sallah tare da shi an same su, da kuma direban da ya tuka shi. Duk wannan an riga an ɗau alƙalmansu, har ma an ɗau sample ɗinsu, ana can ana aunawa. Sannan kuma ya je ɗaurin aure, nan ma an bincika an ji waɗanda ya yi mu'amala da su. Har ma ya yi taro, an samu sunayen duk wanda suka halarci wannan taro da shi, an ɗau sunayensu, su ma an ɗau sample ɗinsu, ana can ana aunawa. To abin da ake faɗa shi ne, wannan cuta yadda take yaɗuwa shi ne ta hanyar jiki da jiki ko ta hanyar iska, kuma duk wanda ya kamu shi ma zai je ya fesa waɗansu wannan cuta. To kun ga abin an fara, wato ba san inda zai tsaya ba. Saboda haka dole ne mu sake ɗamara. Dama can dai mun rufe boda ɗin da sauran jihohi, dole ne mu ƙarfafa wannan abu. To amma wannan abu ba kawai a boda yake ba, yanzu ya shigo cikin gida. Saboda haka gurare da ake taro na al'umma lallai sai an guji wannan. In ko ba haka ba, to wannan cuta za ta bazama kamar wutar daji. Kamar yadda muke faɗa, za a zauna da manya-manyan malamai saboda maganar masallatan Juma'a, a tabbata cewa an zauna irin tsari wanda ake nufi ba tare da an An zauna kusa da juna ba, sannan kuma da irin magani da ake fesawa da wanda muke ajiyewa masallatai. Amma kuma uwa uba za a zauna da malamai a ga yiwuwar ɗaukar matakai wanda suka fi wannan tsauri sosai da sosai. Sannan kasuwanmu, za a zauna da 'yan kasuwa a ga waɗanda kasuwanni ne za a iya bari a ci gaba da haba-haba kamar yadda aka saba. Da shawarar 'yan kasuwa da gwamnati da jami'an tsaro za a fito da irin yadda wani abu zai kasance. Sannan kuma masu adaidaita sahu, daga yanzu ba za a yi a dinga ɗaukar mutane a cika a daidaita sahu ba. Dama can an hana, ana ta kame, amma ba za a yadda a ɗauki fiye da mutum ɗaya a cikin adaidaita sahu guda ɗaya ba. To wannan jami'an tsaro za su ƙara matsawa a kan.